Ina ƙungiyar lauyoyin Izalatul Biɗa, wato Imtiaz Law Chambers, waɗanda kuka yi listed yana ɗaya daga cikin mutanen da kuka ce ana saka musu munanan sunaye, ana zubar musu da mutunci, su malamai ne masu kima a idon al'umma. To ku zama shaida kuma ku ji da kunnenku. Don uwa da Allah a taimaka a mana sharing. Ga irin abubuwan da waɗannan mutanen suke yi, don haka yanzu ƙalubale ya same ku. Muna son ku rubuta leta ku tura masa. Me yasa yake barin iyakarsa ya ƙetare iyakar wasu? Shi ba Shi'a yake ba, ba abin da ya haɗa shi da 'yan Shi'a, amma ya fito yana zagin gawar Alkamna'i. Me ya haɗa shi da Alkamna'i, wanda ya fi malamansa, ya fi malamin da ya koyar da shi daraja? Duniya ce take bibiyarsa. Ka duba ka ga sassan manyan mutane daga shugabannin ƙasashen duniya suka zo domin jana'izarsa, amma shi yana nan gida Najeriya zai zauna akan mumbarinsa na ƙarya yana cin mutuncin bayan Allah. Mai bakin alade kenan, kullum bakinsa yana cikin najasa, ba zai taɓa faɗin alkhairi ba. Yau ya ci tuwo, gobe ya ci mushe, jibi ya ci kashi. Shi yasa kullum bakinsa cikin ƙazanta yake, ba zai faɗi alkhairi ba. Da haka mu kuma ba za mu taɓa jin tsoron mu faɗi gaskiya ko kuma mu mangare shi ba. Da wannan ne suke jin tsoron mangara. Idan peace ambassador ya zo ya mangare su, sai su sheƙa su kai ƙara. Yanzu sai ku gaya mana wani constitution ne shi ya ba shi dama ya ci zarafin mutane, ya zo ya ci mutuncinsu, ya daki gawa, ya daki mai rai, ya daki wanda ya fi shi daraja, ya daki na ƙasa da shi. Kowa duka yake, ba wanda ya bari. Kuma idan su an zo an yi musu, su suke da bakin da za su kai ƙara. Ku ne masu iya tsaya musu don ku kare kimarsu da darajarsu, ku ce wai ana zagin malaman musulunci. Wannan shine abin da addinin musulunci ya koyar? Ka gama cin zarafin wani, kuma sai ka zo ka kafa hujja da ayar da take cewa a haɗa kan mutane, wa atasimu bi hamdillahi jami'an wala tafarraqu, bayan kai gashi a inda kake zaune ka gama farraga al'umma. Kuka ce yan Shi'an nan fa mutane ne waɗanda ba sa aiki da Qur'ani, sun kirkiro sabon Qur'anin su. Kuma da suka zo karatun Qur'anin nan, babu fa abin da yafi karatun Qur'ani. Akwai gawa ko mai rai wanda baya buƙatar karatun Qur'ani ne domin samun rahama? Kun ga wannan neman tada zaune tsaye ne. Kana abinka, mutum bai ƙetaro iyakarka ba, kai kuma ka ƙetare iyakarsa, wanda Allah ya ce fa man da alaikum fa atadu alaihi bi muslima a atadu alaikum. Duk wanda ya ƙetaro iyakar ku, ba ku shiga nasa ba, kuma ku ƙetara masa daidai misalin abin da mutum ya yi muku kurama. Idan an fito an rama, kuma ku kuna ƙoƙarin ku goya musu baya da rashin son gaskiya, da yake su ne suke da shafafu da mai, su 'yan ƙasa ne, wato su suna da gata a ƙasar, mu kuma bayi ne da in sun yi mana ba mu isa mu rama ba. So zan takaita haka in sa muku abin da yayi domin ku ji da kunnen ku, kuma ku yi alƙalanci, ku kuma yi hukunci a kai. Muna jiran letar da za ku tura masa domin ya daina irin abin da yake na shiga sabgar da ba tasa ba.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. To ka taɓa ganin addini ko da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan, haka tsarin binnewa yake. Kuma babu, da ka kuka yi. To ba yadda za addini ya zama da son zuciya, ba yadda za addini ya zama da ka. Haka shugabannin duniya da siyasosin duniya daban, da kuma tsarin addini yadda Allah ya ce a yi shi daban. Haka shi addini yana nan a yadda yake, ba sauyawa ba canjawa. Ba sauyawa ba canjawa. Duk mai rai in ya rasu, akwai yadda Allah ya ce a bi a binne shi, ko babba ko yaro, ko shugaba ko wanda ba shugaba ba. Duk lokacin da aka sauka daga wannan ka'idar, to an saba wa addini, ko shehi ko muridi ko waye. Da haka dan shehu wane ya mutu an kaɗa bajojala, shikenan baya nuna yanzu kaɗa bajojala ya zama halal, ai shehu aka yi wa. A'a, da shehu da muridi da kiristofa da koma waye, in ya mutu aka kaɗa bajojala, an saba wa Allah. An sauka daga ka'idar yadda addinin musulunci ya ce a yi wajen me binne mamaci. Kuma abin takaici ka ce wai wannan shi zai haɗa kan musulmi. Qur'ani kenan ya gaza hana, ya kasa haɗa kanmu? Sunna manzala ta gaza haɗa kanmu? Me Allah ya ce mana mu bi zai haɗa kanmu? Bukukuwan binne mamata ko littafin sa? Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Igiyar Allah, Allah ya ce mu riƙe, mu haɗa kai da ita. Igiyar Allah ita ce Qur'anin da Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi.
Kaɗan daga cikin irin abin da suke na kwana biyun nan kenan da ya faru yanzu, wanda kuma sun ci alwashin yin wannan abin, ba za kuma su daina ba. Su ɗauko littattafan wasu ko aƙidar wasu su yi musu fassarar san rai da ganin dama, su kuma da an taɓa su su kama tsuwa, ko kuma sai ku su turo ku gaba, ku zo ku shige musu gaba saboda ku yi musu gata. To Imtiaz Law Chambers, muna son ku gaya mana a wace dokar ƙasa ko wani dokar addini ya ba wani dama ya ƙetare iyakarsa ya shiga na wani, shi kuma kar a mangare shi. In an taɓa shi a zo a ce za a ɗauki matakin shari'a akan mutum. Kun ga a nan babu gaskiya, ba adalci. Saboda haka in suna son a kiyaye mutuncin su, ko kun san darajar su da za ku tsaya musu, to su ma su tsaya a matsayin su, kar su shiga darajar wani. Allah ya sa mu dace.